Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke kawo muku littafin Bafillatana. Yanzu ko za mu ci gaba. Hajar ce ta shigo cikin shigar doguwar rigar material baki wuluk wadda ta yi bala'in bin jikinta. Sosai kayan suka yi mata kyau kasancewar ta farar fata, sai dai a ɓangare na addini sam shigar da ta yi bata dace da koyarwar addinin Musulunci ba. Dama baki Idris ya yana kallon ta ya ce, "Ke me haka sai ka ci wata 'yar bebin roba?" Hararsa ta yi tare da zama a kusa da Mom kamar za ta shige cikinta ta ce, "Kai dama kai ya Idiyan ɗin nan komai sai ka yi magana, ba ka gani kai shiru," ta faɗa tana gunguni a ranta. Kuma ta ce ba ƙauye kawai. Wani shegen kallo ya watsa mata lokaci guda kuma ya saki muskilin murmushi ya ce, "Look at you, dan Allah, ta ya ma za a yi zafsu ya soki a haka? Muzaffar kenan. Wallahi Mom, yarinyar nan babu namijin da zai so ta a haka. Jibe ta fa, sai ka ce ɗiyan mutanen gabashin Amerika. Gaya mata da ya Idiyan. Kullum gani take yi kamar tafi kowa wayewa saboda Daddy ya kai ta ƙasar Ingila ta yi karatu." Ziyada da ke saukowa daga saman stairs ta faɗa hakan tana dariya. Ziyada ƙanwa ce ga Idris, uwa ɗaya uba ɗaya, kamar yadda Hajar ma ta kasance ƙanwa a gare shi. Idris shine babba, sannan Hajar, sai kuma Ziyada wadda ta kasance auta. Mahaifinsu Alhaji Adamu babban ɗan sanda ne wanda a yanzu ya kai matakin IG a nan ƙasar tamu ta Najeriya. Akwai shekaru sosai a tsakanin Idris da sisters ɗinsa Hajar da kuma Ziyada, sai dai shaƙuwar da ke tsakanin Ziyada da Idris ɗin ta shallake duk yadda mai karatu ke zato da kuma tsammani. Shi yasa take kiransa da Idiyan a madadin Idris. Haka ya samo asali ne a sanadin ƙuruciyar Ziyada, lokacin da bata iya kiransa da Idris ba sai take kiransa da suna Idiyan. Wannan shine mafarin komai. Ita dai Mom Idiyan jinsu kawai take yi, amma hankalinta na ga wannan yarinyar da ɗanta ya kira da suna Fulani Girl. Haka kawai take jin zuciyarta na rawa ga baki ɗaya, ta rasa makama gaba ɗaya. Babban burinta shine ta yi ido huɗu da wannan yarinyar ko ta samu zuciyarta ta nutsu. Ƙasar Indiya. Bayan Abi sun bar asibitin da Muzaffar ɗin ke kwance, ba su dire ko ina ba sai magarƙama da aka sankame Ummi a ciki. Nan take ba tare da ɓata lokaci ba ya nemi da a tura case ɗin babban ofishin jakadancin Najeriya da ke ƙasar India, kasancewar su ba 'yan ƙasa ba. Ba wani sha wahala ba suka amince da hakan tare da tura case ɗin can kamar yadda Abi ɗin ya buƙata. Muhammad Karim Ahmad shine wanda case ɗin Ummi ya faɗo hannunsa bisa yunƙurin kisan Muzaffar. Gyara zaman farin gilashin da ke manna a idanunsa yi tare da gyara zamansa bisa mashaƙiyar lallausa kujerar da ke cikin katafaren ofis ɗin, sannan ya dubi Abi ya ce, "Ina evidence ɗin da asibitin suka baku wanda ya tabbatar da cewa guba yaron ya ci?" Mika hannu Abi yayi ya karɓi takardun da ke hannun Mom wadda tun da suka bar asibitin take kuka, ya miƙa Muhammad Karim Ahmad. Ƙurawa takardun idanu yayi yana bin komai daki-daki, cike da sanin kan aikinsa kimanin wani lokaci mai tsayi, sannan ya dubi Abi cikin ido ya ce, "Hakika wannan al'amarin zan iya cewa akwai tarin sarƙaƙiya a cikinsa wanda idan ba mu mai da hankali ba za mu iya zartar da hukunci ba a muhallin da ya dace ba. Alhaji Abdulwahab. Dole ne mu zurfafa bincike har mu gano gaskiyar lamarin nan. A sakamakon da likitocin asibitin da yaron yake kwance suka bayar ya nuna cewa gubar bata daɗe a cikin jikinsa ba ta fita. Sannan kuma iskar da ya shaƙa kafin ya ci abincin ita kanta a gurɓace take, don haka dole ne mu ƙara samun cikakken bayani akan wannan case ɗin na Hajiya Aisha. A wannan taƙin ita kaɗai ce za ta iya fitar da mu daga shakku." Ya faɗi hakan yana kallon wani matashin saurayi ya ce, "Ka ce musu su shigo da mai laifin nan, za ta amsa mana wasu tambayoyin da zan yi mata." Jiya matashin ya a hanzarce ya fice. Cikin 'yan mintunan ba da ba za su gaza 2 ba aka shigo da Hajiya Aisha, hannunta ɗaure cikin ankwa, idanunta duk sun je mai sabida kuka. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci cewar ba ta cikin nutsuwa ko kaɗan. Wani irin kallon tsana Mom ke binta da shi har Ummin ta zauna a kujerar da aka nuna mata. Tunda ta shiga bata ɗaga kanta ba don bata san da idan da za ta kalli Abi ba. Kallon tsaf Muhammad Karim Ahmad yake bin Ummi da shi cike da son tabbatar da abin da yake tunani a kanta. Sannan ya ce, Hajiya Aisha, shin za ki iya bayyana mana abin da ya faru a wannan ranar da kika ciyar da ɗan mijinki guba a cikin abinci? Cike da dakewar zuciya ta ce, "Eh, zan iya tunawa ranka ya daɗe. A wannan ranar da kaina na dafa abincin da zan sauke shi da shi. Bayan na kammala dafawa na jera akan dining ina jiran isowarsa. Na buɗe kular abincin da na san ya fi so, na zuba masa guba a ciki ta yadda zai ci ya mutu." Wani irin kuka ne ya taso mata, dole ya sa ta yi shiru da maganar ta shiga rusar kukan. Wani irin tukukin baƙin ciki ne ya taso wa Abi a lokacin da yake kallon ta cike da tsana ya ce, "Muhammad, don Allah zan roƙe ka alfarma karo na farko, ina roƙo don girman Allah ka tura case ɗin nan gida Najeriya ta yadda za a hukunta wannan baiwar Allah butulu da ta yi yunƙurin kashe min ɗana wadda bata san alkhairi ba. Na rantse da Ubangijin da ya halicce ni Aisha, sai kin yi nadamar abin da kika aikata." Shiru Muhammad ya yi, ba ka jin sautin komai sai na kukan mom. Cikin muryar kuka mom ta ce, "Don Allah ka taimaka mana ranka ya daɗe, please." Mom ta ja please ɗin kamar za ta shiɗe. Kamar ba zai ce komai ba ya kalli Abi ya ce, "Na ji dukkan bukatunku, sai dai ba za mu amince ba har sai mun ga yanayin jikin yaron tukunna. Ba zai yi ku tafi ba har sai ranar da yaron ya dawo cikin hayyacinsa. Ta hakan ne kawai za mu iya tura ku ƙasarku zuwa gida Najeriya, in ya so sai a shigar da maganar kotu." Godiya mom ta dinga yi masa, sannan suka yi masa sallama, ita kuma Hajiya Aisha aka sake mai da ita magarkama aka kulle. Ko kaɗan bata da na sanin akan abin da ta aikata, gani take abin da ta yi shine daidai, duk da cewar a tsare take a hannun hukuma, wallahi sai ta koya wa Hajiya Saratu hankali ta yadda za ta sanya ta cikin baƙin ciki fiye da zatanta, ko da kuwa za a yanke mata hukuncin kisa ne ga baki ɗaya. Ƙare maganar da wani hamshakin murmushi a saman fuskarta wanda ya fi kama da na takaici. Gandhi Hospital. Dr. Barin ne bisa kan Muzaffar, hannunsa ɗauke da wata ƙaramar na'ura wadda ya saita ta bisa kan cikinsa. Gefensa kuma wata matashiyar yarinya ce riƙe da farantin silba irin wanda malaman lafiya ke amfani da shi. Abubuwa ne kan farantin da yawa waɗanda suka danganci ɓangare irin na ciwon Muzaffar ɗin. Bayan ya gama scanning cikin nasa ne ya gano cewar akwai inda gubar ta fara masa illa ta ɓangaren liver ɗinsa. Nan take ya ba da umarnin a tura shi zuwa ɗakin tiyata don a tari matsalar da wuri, idan ba haka ba tsaf zai iya rasa rayuwarsa. A gaggauce aka tura shi zuwa ɗakin tiyatar, cikin mintunan da ba za su gaza 30 ba suka kammala cikin ƙwarewa da kuma yarda da kansu a fagen aikin, sannan suka mai da shi zuwa ɗaki na musamman. A haka rayuwa ta yi ta tafiya still babu wani canji a tare da Muzaffar ɗin, yana dai kwance ne, numfashi ne kawai ke fita daga jikinsa wanda yake nuni da alamar sauran numfashi a tare da shi. Idris ne sanye cikin ƙananan kaya, black jeans with white t-shirt. Gashin kansa duk ya baje har ta bayan wuyansa. Hannunsa ɗauke da mukullin mota ya kalli mom wadda ke gyara zaman mayafin da ke jikinta ya ce, "Mom, amma dai ba da wayannan yaran za mu tafi hospital ɗin ba ko?" Ya faɗa yana kallon su Hajar da Ziyada. Tawa baki mom ta yi ta ce, "Why are you asking me bayan ga su nan duk a kusa da kai? Sai ka tambaye su ai." Mala baki ya yi irin na ajiye botas ɗin nan, sannan ya fara ƙoƙarin fita daga falon. Da sauri Ziyada ta ce, "Please ya Idan, don Allah zan bi ka." Jiyowa yana kallon ta kimanin wasu mintoci sannan ya sakin mata murmushi ya ce, "Ok, amma da sharaɗi babu yawan surutu, kin ji ko?" Da sauri ta yi nodding kanta alamar ta yarda da sharaɗin nasa. Mom na miƙewa, Ziyada ma ta miƙe tana gyara rolling ɗin kanta, sannan ta kalli Hajar ta ce, "Anti, ke zaman gida ya kama mu kam, kin ga tafiyan mu." Wata uwar harara ta watsa mata sannan ta ce, "Dama ai sai dai ke ɗin, tunda ke ce uwar neman gindin zama da cusa kai." Hajar ta faɗa hakan tana jan wani dogon tsaki. Tun kafin ta ƙarasa wata magana mom ta ce, "Wallahi Hajar, zaki ci uwarki da ni a falon nan, tunda ke rashin kunyar taki kullum ƙara yawa take yi a madadin ta ragu. To wallahi ni da kaina zan sauke miki duk abin da yake kanki." Mom ta faɗa hakan tana zuba uban huci. Gwalo Ziyada ta yi mata sannan ta ja hannun mom suka yi gaba abinsu. A haraba gidan suka samu Idiyan, yana ganin su ya nufi wata jibgegiyar Range Rover ɗinsa baƙa wuluk da ita, sai faman ɗaukan idanu take yi. Da hanzari ɗinsa suka fara ƙoƙarin tada motar, dole hakan ya sa Idiyan ya fito ya kalli sai ce, "No, ba sai kun bi ni ba, zan je ni kaɗai, asibiti zan je." Cike da girmamawa ɗaya daga cikin guards ɗin ya ce, "Amma ranka shi daɗe, mai girma IG fa ya yi mana kashedi akan barin ka kai kai kaɗai. Tunda ni jariri ne ko?" Idiyan ya faɗi hakan with so much angry.
A ladabce suka haɗa baki suna faɗin, "We are sorry, sir." Tsaki ya ja, sannan ya buɗe wa mom back seat na motar, sannan ta shiga ta rufe. Ziyada kuma ta kame a front seat. Har ya shiga motar bai ce da kowa ƙala ba, a haka ya ja motar suka fice daga gidan gabaki ɗaya zuwa asibiti. Cikin mintunan da ba za su gaza 15 ba suka iso babban madaidaicin private hospital ɗin wanda aka ƙawata da kayan ƙawa iri-iri tamkar ba asibiti ba. A nutse ya faka mota cike da ƙwarewa, sannan ya fito ya zagaya ya buɗe wa mom side ɗinta, ta fito tana murmushi, sannan ya rufe motar. Tsakuwa Ziyada ta yi ta bi bayansa suka karasa cikin haraba asibitin. Direct office ɗin Dr. Mujahid suka nufa. Bayan sun shiga da sallama, Idiya ne miƙa musu hannu suka gaisa, sannan suka gaisa da mom da Ziyada. Na Idiyan yake tambayar su ya mai jiki. Dan murmushi dakta yayi, sannan ya ce, "Jikinta da sauƙi, sai dai tun jiya da ta farka take mana kuka. Kuma ta ki bari kowa ya zo kusa da ita. Mun yi mun yi ta ci abinci amma ta ki sam." Cike da damuwa Idiyan ya ce, "Kana nufin har yanzu babu abin da ta sa a cikin cikinta, kuka kawai take yi?" Dr. Mujahid ya ce, "Sure." Da sauri Idiyan ya miƙe ya bar ofis ɗin ya nufi ɗakin da aka kwantar da ita. Da sallama ɗauke a bakinsa ya tura ƙofar tare da zira gaba ɗayan jikinsa cikin ɗakin, sai dai san bai saki ƙofar ba. A nitse yake bin kowace kusurwa na ɗakin da kallo har ya sauke manyan fararen idanunsa a kanta. Gaba ɗaya duk ta takure guri ɗaya tare da haɗe kanta da gwiwarta, baka jin sautin komai sai na kukanta. A nitse ya fara takowa cikin takunsa har ya ƙarasa bakin gadon bata ɗago ba. Hakan ne ya bashi damar ƙare mata kallo tun daga kan yatsun ƙafarta har zuwa kan manyan kitso biyun da ke kanta waɗanda suka ji uban datti. Ga mugun tsaho da gashin yake da shi fututu da shi. Duk da irin dattin da gashin ya yi, ba zai hana ka gane irin ainihin kyan da gashin nata yake da shi ba. A hankali ya miƙa hannunsa ya dafa kafaɗinta. Da wani irin mugun firgici ta ɗago idanunta duk sun caɓe da hawaye, ta ja da baya. Tana mai ƙara ƙanƙame jikinta, still her eyes is on his handsome face. Cikin harshen Fulatanci ta fara magana kamar haka: "Ka matsa kusa da ni, ban son rayuwa a cikin ku." Wani irin kuka ne ya taso mata, dole ya sa ta yi shiru. Jikinsa ne ya masifar sanyi, duk da bai san abin da take faɗi ɗin ga baki ɗaya ba, amma ya ɗan tsitsinci wani abu. Don haka ya sake miƙa hannu zai taɓa ta a karo na biyu, ya ce, "It's okay dear, but please stop crying, don Allah. Ko don saboda condition ɗin da kike ciki na rashin lafiya, please, kin ji cutie?" Ya ƙare maganar yana kallon tsakiyar ƙwayar idanunta. Ƙura masa idanu ita ma ta yi tana kallonsa, a ranta tana ayyana cewar komai nasa irin na Hamma Zafar, har yanda yake magana yana saka wani yare na daban. Sai dai gashin kansa da yanayin ƙirar jikinsu ne san ba ɗaya ba. Wannan san bai kai Hamma Zafar hasken fata ba, sai dai shi ma ba laifi, yana da kyau sosai na nuna wa sa'a. Haka kawai ta ji zuciyarta ta amince da shi kuma ta yarda da shi. Bata ce masa komai ba, ta sa hannu ta janyo takalmin robar da ke kafarta ta rungume a kirjinta tare da zuba plate ɗin abincin da aka ajiye mata tun ɗazun bata ci ba idanu. Murmushi ya ce, "Za ki ci?" Turo baki ta yi bata ce masa komai ba. Ɗaukowa ya miƙa mata plate ɗin yana murmushi. Ja da baya ta yi tana kallonsa. Ita alamar ma tsoro kwanon abincin yake bata. Riƙewa ya yi a hannunsa sannan ya ɗebi abincin a cokali kaɗan ya kai bakinsa. Ya miƙa mata ya ce, "Oya ci." Make masa kafaɗa ta yi tana shirin fashe masa da kuka, ya ce, "Don Allah ki haƙuri, kake kuka." Taɓa baki ta yi tana wani murza idanu. Ganin da ya bata da niyan karɓa ne ya sa ya matsa dab da ita ya fara bata abincin da cokalin tana ci tana zubarwa saboda rashin sabo. A haka har ya gama bata ya ajiye plate ɗin ya ce, "Bari je na dawo." Da wani irin mugun sauri ta duro daga gadon ta riƙe hannunsa gam tana hawaye. A haka su mom da dakta suka shigo ɗakin. Bayansa ta koma da sauri tana ɓoyewa, alamar ba ta son mutane sosai. Murmushi mom ta yi tana kallon ta cike da su, sannan ta mai da kallonta ga Idiyan ta ce, "Dakta ya ba da takardar sallama, sai kuma drugs ɗin da ya rubuta mata, su ma kuma mun siyo mata, yanzu gida za mu wuce kawai." Murmushi ya ce, "Okay mom, mu je," ya faɗa yana riƙe da hannunta. Har sun kai ƙofar ta fusge hannunta ta dawo ta ɗauki wannan jakar da Modibo ya bata. Sannan ta dawo ta riƙe hannunsa suka fita. Wajen shiga motar ma ba ƙaramar drama aka yi ba, da ihu da kuka suka samu suka sata a cikin motar, sannan ta yarda Da ta ga babu yadda ta iya, dole ta sa wa zuciyarta haƙuri, ta shiga ta zauna. Wani irin tausayinta ne yake ratsa zuciyar Ziyada, gaba ɗaya tausayin yarinyar ya gama cika mata zuciya har sai da ya sa ta zubar da hawaye. Indiya. A kwana tashi ba wuya a gurin Allah, a ɗan wannan tsukun lokacin abubuwa da yawa sun faru masu daɗi da marasa daɗi. A ɓangaren Muzaffar kuwa sosai yake samun sauƙi duk da irin ɓarnar da poison ɗin ya yi masa a ciki. A da sam baya iya zama, amma yanzu kam yana iya zama da kansa har ma ya yi tafiya. Duk da ba mai tsaho ba ce sosai, hakan yawa su Mom da Abi daɗi har hakan ya kasa ɓoyuwa a fuskokinsu. Bayan sati 2 da samun lafiyar Muzaffar, Muhammad Karim ya cika alkawarinsa kamar yadda ya ɗaukan musu. Ya tura case ɗinsu zuwa Najeriya. Tun kafin su dawo ƙasar aka fara bincike akan case ɗin, kasancewar Ummi ta amsa laifinta na cewar ita ta bashi gubar da hannunta, ya sa al'amarin ya zo musu da sauƙi. Washe gari da sassafe jirgin su ya ɗaga zuwa Najeriya. Sosai Ummi ta fita daga hayyacinta kamar ba ita ba, duk ta je mai tayi baki. Tun doguwar rigar da aka kama ta da ita sanda abin ya faru har yanzu ita ce a jikinta, idanunta duk sun zurma sun yi ciki tamkar ba na Hajiya Aisha ba, mata yar kwalisa da son kwalliya. A haka aka sake jefa ta cikin magarƙama aka rufe. Mom sun koma gida lafiya, kullum ƙara tattalin ɗanta take yi, kasancewar Zainab sun koma makaranta ne yasa komai ya zo musu da sauƙi. Komai nasa Mom ce ke yi da kanta, wasu lokutan abin har yana ba Abi mamaki. Babu Hajara ma ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba sanda ta yi arba da Muzaffar. Gaba ɗaya ya rame ya yi duhu kamar ba shi ba. Kuka ta dinga yi ita ma, daga bisani kuma ta haƙura ta ci gaba da yi masa addu'a. Addu'a alkhairi da kuma na samun lafiya. Washe gari da safe Mom ta kira Baba Hajara, ta zo ta same ta a falo tare da Maryam mai aikin Hajiya Aisha a zaune. Da girmamawa Baba Hajara ta gaida Momi, sannan ta sunkuyar da kanta. Mom ta kalle ta ta ce, "Hajara, ga Maryam nan, za ku zauna tare ku ci gaba da gudanar da hidimomin gidan nan, don Allah sai ku haɗe kawunan ku. Duk da cewa ke babba ce, na san ba ni da matsala da ke, Baba Hajara." Murmushi Baba Hajara ta yi ta ce, "To Hajiya, insha Allahu." Mom ta kalli Maryam ta ce, "Ki ɗauki kayanki ki bi ta, za ta nuna miki masaukinki." Da to Maryam ta amsa, sannan ta miƙe ta bi bayan Baba Hajara suka nufi ɓangaren su. Tunda Abi ya dawo daga Indiya bai samu ya zauna ba saboda cuku-cukun shari'a su da Ummi. So yake a yi abin bisa sirri don baya so kimarsa ta taɓa a idanun al'umma da kuma 'yan jarida, kasancewarsa babban mutum kuma wanda ƙasa ke ji da shi. Bai wani sha wahala ba mai shari'a ya amince da batunsa na mai da shari'ar tasu ta sirri, because this is the only thing da yake ganin zai iya yi wa Ummi a rayuwarta. Don baya so ta wulaƙanta a idon duniya. Har yanzu yana ƙaunarta a cikin zuciyarsa, ƙauna mai tarin yawa ba ta wasa ba. Washe gari ya kama Litinin ne kuma a ranar shari'a za ta fara. Mom ce ta fito cikin shigarta na alfarma. A nutse ta gama saukowa daga stairs ɗin, sannan ta samu Fadila a falo tana kallon news. Da kulawa Mom ta kalle ta tace, "Daughter, idan kin tashi ki je ki duba yayanki, sannan ki sa Hajara ta dafa masa wani abin mai ɗan ruwa-ruwa wanda zai ji daɗin ci, sai ki kai masa." Fadila ta yi murmushi ta ce, "Okay Mom, sai kin dawo. Abi ya shigo tun ɗazu, da alama ki yake jira." Shafa kanta Mom ta yi tare da sumbatar ta, sannan ta fice. A hanya suka yi karo da Baba Hajara. Ta dawo daga rabawa masu gadi da masu yankan fulawa abinci. Cike da girmamawa suka gaisa, ta ce, "Sai mun da Hajara." Da murmushi akan fuskar Baba Hajara ta ce, "Hajiya, ke ce da fitar sassafe yau, Allah da ya sa lafiya." Tsayawa Mom ta yi cak, sannan ta juya da murmushi ta ce, "Wallahi fitar ta dole ce, ko ta za mu shiga, kin san mun shigar da ƙara akan Aisha." Take gaban Baba Hajara ya buga da mugun ƙarfi, tana ji tana gani a haka Mom ta yi gaba ta batta zuciyarta duk tana dukan tara tara ba tare da ta fitar da ita daga shakku ba. Cikin mintuna da ba su gaza 10 ba, wata irin zufa ce ta shiga yankowa Baba Hajara tamkar an kunna famfo. Da ƙyar ta iya ƙarasawa ɗakin su tana ɗingisawa saboda ƙafarta da ke ɗan mata ciwo. Ta zauna daga gefen katifar ta, kasancewar ita nata katifan a ƙasa yake saboda yanayin jikinta. Duk da sanyin esin da ke ɗakin, hakan bai hana ta yin gumi ba saboda tsabar tashin hankali. Maryam ce ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da faranti. Ta take shi da soyayyiyar shinkafa wadda ta ji uban kayan lambu, sai baza kamshi take yi. Har ta zauna tana kallon Baba Hajara saboda yadda ta ga duk ta fita hayyacinta. Ajiye abincin ta yi tare da matsowa gare ta ta ce, "Baba, lafiya kuwa?
Na ga haka duk kin fita hayyacinki. Hawayen da suka samu zarafin zubo mata Baba Hajara ta goge, sannan ta kalli Maryam ta ce,
Wai ni kam me yake shirin faruwa a gidan nan ne? Tsawon shekaru ina cikinsa ban taɓa cin karo da abin da ya ɗaga min hankali kamar wannan ba. Wallahi Maryamu, ina jiye wa kaina tsoron abin da zai je ya zo cikin wannan yanayin da nake kallo tamkar nawa. Yanzu Hajiya Saratu take sanar da ni cewa wai kotu za ta tafi da sassafen nan, haka kawai sai na samu kaina da rashin kwanciyar hankali duk a dalilin jin haka.
Sakin baki Maryam ta yi tana kallon Baba Hajara har ta gama magana, sannan ta ce, Baba, kar ki ce min ba ku da labari akan abin da ya faru bayan zuwan ƙaramin mai gida ƙasar Indiya. To idan kuwa har Hajiya bata sanar da ku ba, tabbas kirkinta da kuma sanin ya kamatanta ya wuce yadda ake zatonsa. Idan har zan iya tunawa daidai, Baba, yau shekara ta 30 ina tare da Hajiya Aisha. Ina yi mata aiki tun tana ƙasar nan har Allah ya ɗaga ta daga nan muka koma Indiya tare, ban taɓa samun da wani irin hali na rashin kirki ba ko kuma rashin kyautatawa ba, komai ƙanƙantarsa. Haka kuma duk wanda Allah ya haɗa ta zama da shi, tana iya ƙoƙarinta wajen kyautata masa ko da kuwa maƙiyinta ne shi. Amma abin mamaki sai gashi an kama Hajiya Aisha dumu-dumu da zuba wa ƙaramin mai gida guba a cikin abincinsa da kuma abin shansa. Ni kaina na girgiza a lokacin da abin ya faru, har nake ganin kamar sharri aka yi mata. Ba don ina gurin abin ya faru ba, wallahi zan ce ɗora mata kawai aka yi. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.